Alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad, kamar yadda kuka sani daga nan tashar Malmana TV. A bidiyon mu na yau na kawo muku wani application ne wanda za ku riƙa gyara hotunan ku da shi. Misali, idan ka ɗauki hoto bayi da haske sosai ko kuma bayi da kala, to wannan application ɗin in kai amfani da shi zai baka dama ka saka wa hotonka portrait da kuma filter tamkar na wayar iPhone. Zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na wannan bidiyon, sai ku je ku yi downloading nashi. Da zaran ka shiga description za ka ga link ɗin, kana taɓawa zai kai ka inda za ka yi downloading. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina tunatarwa dan Allah, in ba ka yi mana subscribe ba, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zaran mun ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari, wannan shine application ɗin, sunan shi Lightroom. Wannan ɗin nan da kuke gani, sai ka danna akan shi, gashi nan. Bari mu shiga application ɗin. Kana shiga, wannan shine fiskan farko da application ɗin zai buɗe ma. Sai ka taɓa nan filin alaman gallery da kuma plus a kai ɗin nan, wato adding hoto za ka yi. Yanzu bari mu je mu ɗauko wani hoto guda ɗaya mu gyara shi ku ga yadda zai dawo. Yanzu misali bari na ɗauki wannan hoton, in kai selecting sai ka taɓa add ɗin nan. Yawwa, bari yayi adding. Da zarar yayi adding, zero nan zai dawo 1. Yawwa, gashi nan hoton ya zo. To yanzu sai ka shiga nan, sai ka je ka buɗe hoton. Yawwa, kuna dai ganin yadda hoton nan yake ko? To yanzu idan kana son ka saka masa portrait da kuma filter ya ba da kala sosai kamar hoton iPhone, sai ka taɓa inda aka rubuta light ɗin nan daga ƙasa. Za ka inda aka rubuta light, sai ka taɓa. Kana taɓawa, zai kawo ma layi layi da yawa. Akwai layi ɗaya, biyu, to ba za ka taɓa su ba. Na ukun nan shi za ka fara, sai aƙalla ka kai shi ya je 100, shi kuma wannan ka bar shi aƙalla 60 haka. Ya danganta ma dai da yadda kake son hoton ka ya kasance kawai. Tunda gwadawa muke yi mu, bari mu gwada kawai kuma yaya ne. To bayan ka gama saita wannan, sai kuma ka jawo shi gefe, za ga inda aka rubuta color, sai ka taɓa color. Daga can sama kuma za ga mix, sai ka shiga nan, sai ka selecting yellow, wato yellow kala. To wayannan ɗin nan ka ja su haka, wannan ma ka ja shi, wannan kuma ka kai shi nan. Kuna dai gani hoton mu yana canzawa ko? To sai ka danna done. Ok, sai ka gangara. To ga nan inda ka rubuta saturation ɗin nan, sai ka jawo shi haka shi kuma. To aha, kuna dai gani yadda hoton mu ya dawo. Gashi nan ya samu kala, ya samu filter, portrait ya hau, saɓanin yadda yake da farko. Yanzu da zan taɓa muku hoton, kun gani sun rubuta before, wato kafin a canja masa kala kenan. Idan kuma na sake, kun gani ya samu portrait yadda ya kamata. Wannan application ɗin yana da saite-saite da dama wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo bidiyoyi akan yadda za a ci gaba da gyara hotuna da wannan application ɗin. Bayan ka gama saitawa ya yi yadda kake so, in za ka yi setting sai ka taɓa nan. Kana shiga, to zai baka save to device, sai ka danna save to device. Shikenan, yanzu zai ma saving, zai ajiye ma wannan hoton a cikin gallery. Yawwa, kamar yadda kuke gani, successful, ya yi saving na wannan hoton. Yanzu da za mu koma baya, misali sai mu shiga, za ku ga hoton. To gashi nan dai kun ga hoto ya yi hoto ya ba da kala.
Yanzu da zan danna muku shi haka, wannan shine fa ainihin kalansa. Gashi nan kuna ganin babu kala, amma kuma ku ga yadda wannan application ɗin ya maida wannan hoton. Wannan application ɗin zai baka dama ka gyara duk wani hotonka da bai yi kyau ba, ka sa masa kala, ka sa masa filter ya yi kyau. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da na kawo. Sannan kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai mun haɗu da ku a darasi na gaba.